Shin Allah suka nufata a ƙarƙashin kafewarsa sai an hukunta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo? A'a, duniya suka nufa. Kuma in maku albishir, billazi rafa samawatin bi ghairi amadin tarawnaha, yadda suke shirin wai a hukunta musu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ba zai hukunta a yadda suke so ba, kuma kunna nan za ku ce na faɗa. Ai ba zai hukunta a yadda suke son kabiyar ta tafi ba. Idan an hukunta shi, to su kuma ya za a yi da su masu zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga bidiyoyi nan muna da su a hannunmu, da odiyoyi da waƙe-waƙe na yara da suke fitowa suna cin zarafin manzon Allah, suna zagin Allah mubasharatan. Me aka ɗauka a kansu? Ko a'a, yanzu abin da muke so mu fahimta, idan an ce za a hukunta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. A'udhu billahi samil alim من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة الأتمان الأكملين على سيدنا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان واقتدى به واستنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، عشاق النبي، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة التالدة، وهي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusan kulasar abin da nake so na ƙulla da shi a ƙarshe, shi sa muka ƙara kunnawa dangane da wata shubuha da zan iya cewa malaman maja, 'yan salafiyar zamani ke ƙullawa dangane da dasisar ƙabiyar wani malami da yake nan cikin birnin Kano, wanda ake ce masa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Dangane da case ɗin da suke ciki na shari'a a court kan maganar cewa ya zagi iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallamu taslima, kiran da suke lallai ya kamata a hukunta shi daidai da irin yadda ya aika aika a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har suke kira ga ba'adun malamai da ya kamata a haɗa ƙarfi gu guda dan ganin an maganci irin wannan shakiyancin. Har wani daga cikin waɗannan malamai bayan fitowa daga court yake cewa irin yadda aka hukunta Abdul Jabbar shi ma ya kamata a ce an hukunta shi. To abu biyu ne a ciki. Na ɗaya, al'ummar Kahfi, idan ba ku lura ba, wato akwai wata gaba da mutanen da suka fahimta. A yau sun gane daurin 'yan salafiya ɗaya ne, cibiyarsu ɗaya, sahinsu baya taɓa sashi a zauna lafiya. Kamar yadda Allah Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa cikin Alƙur'ani, wallazina amanu ba'dhum awliya'u ba'din. Sahin muminai kamata ya zama cewa yana ƙaunar sahi, kamar yadda Allah yake misali a haƙƙin kafirai kenan, cewa kafirai sahin su yana ƙaunar sahin su, har Allah yake cewa da muminai ku zama kamar su, in ba ku zama kamar su ba to fitina za ta yaɗu a ban ƙasa. To al'ummar annabi, anan abin da ya kamata mu lura da shi anan shine mutanen nan, zan iya cewa 'yan maja na cikin gida kenan, ba ɓangaren salafiya ba, da suke kira da al'umma. Ni anan kira na gawa izan mu na Kafi, al'ummar mu ta Kafi, su ja bakin su su shiru akan wannan ƙabiya. Ina dalili da yasa nace su ja bakin su su shiru? Ai duniya ta shaida a birnin Kano, in aka ce ga Amirul Wa'izina ko ga ɗaliban Amirul Wa'izina, to babu wani ɗa da wata ƴa mace ta haifa da yake taɓa martaban manzon Allah ka samu ɗan Kahfi a cikin hayyacinsa. Mu ne lamba ta farko wajen fitowa da difa'i ga janabin sayyidina Rasulullahi. Amma a yau sai zama da wannan ne aka yaƙe mu, cewa mu ne lamba ta farko a wajen cin zarafin sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. To a nan menene kusan zaren da nake son ƙulla al'ummar Kafi? Mu fahimci wani abu guda ɗaya. A yau 'yan majar cikin gida suna neman ɗaukin wasu ba abin malamai, ko da naku ne ku 'yan Kafi, akan ku fito ƙwanku da kwarkwata yadda aka hukunta malaminku, ku nuna shi ma ba ku yadda ba sai an hukunta shi, ku ƙara musu ƙarfi. Dauri na farko kenan, ko in ce kasdin su na farko kenan. Kasdin su na biyu kuma su mamaye kowa a cikin gida, sun karya Kafi, sannan kuma a wajen gida sun karya 'yan salafiya kenan. Zai zama daga su sai su sai su tuwo na mai na kenan al'ummar ma'aiki. Ba wannan ce matsalar mu ba. Mutuncin sayyidina Rasulullahi shine gaba da komai a gurin mu. Mutuncin manzon Allah ya tsaya, kowa ya rushe. Wannan shine mafhamu, wannan shine mazhabin mu. Annabi ya tsaya, kowa ma ya rushe. To mu ba takaicin mu kafuwarsu ko ginuwarsu ko wani abu ba. A'a, shin Allah suka nufata a ƙarƙashin kafewarsa sai an hukunta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo? A'a, duniya suka nufa. Kuma in maku albishir, billazi rafa samawatin bi ghairi amadin tarawnaha.
Yadda suke shirin wai a hukunta musu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ba zai hukunta a yadda suke so ba, kuma kuna nan za ku ce na faɗa. Ai ba zai hukunta a yadda suke son kabiyar ta tafi ba. Idan an hukunta shi, to su kuma ya za a yi da su masu zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga bidiyoyi nan muna da su a hannunmu, da odiyoyi da waƙe-waƙe na yara da suke fitowa suna cin zarafin manzon Allah, suna zagin Allah mubasharatan. Me aka ɗauka a kansu? Ko a'a, yanzu abin da muke so mu fahimta, idan an ce za a hukunta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kar mu manta fa, a mu'takadin salafiyya waɗannan hadisai sihahu ne, ingantattu ne. Hadisin da Muslim ya kawo a cikin littafinsa na 2000 na 203 daidai, babu annan man mata ala kufrin la tanfa'uhu qarabatul muqarrabina wala tana, haka yake ko? Babu anna man mata ala kufri la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin. Hadisi na 2000, hadisi na 200 ne da uku a bisa sabanin madaba'o'i. Amma al'ummar ma'aiki, shin wannan hadisi da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani balarabe ya tambaye shi aina abi, ina babana yake, qala fin nar, falamma kafa da ahu fa qala inna abi wa abaka fin nar. Shin wannan hadisi a mu'taqadin salafiya da'ifi ne ko sahihi? Zaka ce sahihi ne. Idan har sahihi ne a gurin Muslim ma hadisin sahihi ne a bisa sharuɗansa, ya rubuta shi a cikin sahihinsa. A yau al'ummar annabi haka kawai da ƙarfin kotu, da ƙarfin ma'aikata ko da ƙarfin wani hukunci na ƙasa za a tirsasa malaman da suka yarda da wannan a matsayin addininsu akan su sauka? Zaton ku ƙaramin al'amari ne wannan? Ƙarya ne. Ko kaɗan wannan ba zai canza 'yan salafiya ba. Dalilin da yasa ce ba zai canza 'yan salafiya ba, al'ummar annabi, mu duba mu gani, babu da Muslim ya ƙara kawowa hadisi na 976, babu isti'zanin nabi azza an isti'zanin nabi rabbuhu azza wa jalla. Hadisi na 976 Muslim yake cewa ista'azana nabi sallallahu alaihi wasallam an yastaghfira li ummihi, ko kuma an astaghfira li ummi, kamar yadda lafazin ya zo. Manzon Allah ya nemi izini akan ya nemar wa mahaifiyarsa gafara, falam ya azalli, ma'aiki ce ba a yi masa izini ba. Fasta azantu fi an azura qabraha, sai na nemi izinin sa akan naje ne ziyarci kabarinta. Fa azina li. Muslim ƙarshe ya ce zurul qubura fa inna tuzakkiru al mauta. Al'ummar annabi, waɗannan hadisai ingantattu ne a gurin yan salafiyya. Amma a yau da ƙarfin hujja ya kamata a kai su ƙasa, a rankasa su, irin yadda mujaddidin wannan ƙarni Amirul Wa'azul Wa'izina alaihi min Allah salatu wasalam ya ɗauko mazhabin rusa su. Kuka ba da kanku, kuka miƙa naku, 'yan salafiya suka danka, kuka haɗa danka ku ɗaya, kuka haɗa kai da gwamnati. A yau kuma kuke neman ɗaukin wani. Ya ilahil alamin. Mu koma al'ummar annabi, hadisu ta'birun nakhal wanda Kahfi take rigima da masu da'awar hadisin ya inganta. Hadisi na 2263 cikin Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rawun hadisi yake cewa marra bi qaumin yulahiquna nakhal, annabi ya wuce wasu mutane suna yi wa dabino kilili. Kala ma za ta sana'un, amma yake ce me kuke yi? Suka ce kunna nulahiqunahu, suka ce muna daura masa aure ne. Ma'aiki ce laulam taf'alu lasaluha, laulam taf'alu lasaluha, inji ma'aiki, da ba ku yi ba lasaluha da lamul qasami, wallahi da sai ya fi yaya da ba ku daura masa auren ba. Suka ƙi. Fakharaja shiyatan, a wata riwaya fakharaja shisan, ya fita burtuntuna ya ƙi. Annabi yayi magana har da rantsuwa kuma ta saba da waƙi. Ka hafu ta ce bata yadda ba, wannan ya saba da alqur'ani. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Haka Allah ya faɗa cikin alqur'ani. Idan har haka ne, kenan Allah Ubangiji subhanahu wataala da yake cewa aina ma tuwallu, da Allah Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a cikin alqur'ani, yake cewa yana duba son zuciyar manzon Allah ne, duk inda zuciyar manzon Allah ta karkata nan Allah yake karkatar da hukunci. Ashe annabi zai faɗa abu ya saba da waƙi? Kafin muka ce ba mu yarda da wannan riwaya ba, yau da ƙarfin kotu za ku hana 'yan salafiya karanta hadisi? A'a, kun riga kun kama dodon da yake shirin cinye su ne. Dole ku 'yan salafiya su gallabe ku a yau. Mu koma al'ummar annabi, hadisin fitsari a tsaye wanda Bazzar ya fitar da shi cikin Albaharu Zakhar ta kan Huzaifa ibn al-Yaman, mujalladi na 1 shafi na 280 daidai. Mu koma, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam atasu baqata qaumin, annabi ya je bola ta wasu mutane, fa bala qa'iman, sai yayi fitsari a tsaye. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wai me yayi fitsari a tsaye? Yayi fitsari a tsaye. Amma al'ummar annabi, me kenan suke nufi? Kenan suna ce fitsari a tsaye yau a cikin su waye yake yi? Malam ya ce ƙarya ne. Malam ya fito da hujjoji damigha tuqimu bihal hujja, wanda 'yan salafiya ba su isa sun ci gaba da karanta wannan hadisi ba, koko suna karanta shi ɗalibansu su ne musu dariya. Kuka ce a'a, a riƙe shi, zagin manzon Allah yake. Mu koma al'ummar annabi, Bukhari ya fitar da hadisin 224, Muslim ya fitar da shi 275. Sabani a tsakanin lafuzan hadisin dan saɓani ne yasir.
Al'ummar Annabi, ku ɗauko matsala wannan fa duk 'yan salafiya sun yarda, ku ɗauki matsalar junun, jingina manzon Allah hauka da suka yi. Mu koma Musnad na Imam Ahmad, abin da ya fita hadisi na 2845, da yake cewa manzon min tariqi Hajjaj ibn Minhal, ya fitar da shi ta kan Hajjaj dan Milhan, ko kuma ya fitar da shi ta kan Affan ibn Muslim wa Yahya ibn Hammadin, ya fitar da shi ta kan Hajjaj dan Muslim da Yahya ibn Hammadin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana itirafi yana jin tsoron ya zama hauka ne ya same shi, a lafazin Imam Ahmad. Malam ya ce ƙarya ne, Allah ce ma balla sahibukum wa ma gawa. Wannan yayi mu'araba da Alqur'ani, a jefar da shi. Kuka ce a'a, yau 'yan salafiya sai sun daina karanta hadisi, amma da ƙarfin kotu. Wallahi sun fi ku ƙarfi a kotu, kuma ku zuba ta a kotun za ku gani. Al'ummar Annabi, wa likitan da ya ɗauko yana maganta zukatan waɗannan malaman ta hanyar hujjojin da ba malamin da ya isa ya ci gaba da karanta hadisan nan, kun ce ba daidai yake yi ba. To ta ina za ku yi nasara a kansu? Kuma har ku dinga ƙoƙarin kiran al'umma ta fito ta dafa kan me? Ku yi da gaske, inda gaske kuke Allah zai taimake ku. Amma fa abin mamaki, ku duba abin da al-Imam At-Tabarani 12839 ya fitar min tariqi Hajjaj ibn Minhal da lafazi mafi muni akan jingina manzon Allah huka. Al'ummar Annabi, a wannan babun ku duba abin da aka ruwaita ta kan na Aisha cikin Musnad na Imam Ahmad din a 200, a mujalladin sa na 6, shafi na 233 da shafi na 232 da shafi na 233, duka lafazi mafi muni. Bukhari gashi nan da uku, Muslim 202. Al'ummar Annabi, mafi muni da lafazin jingina sai na Rasul sallallahu alaihi wasallam hauka. Amma a haka al'umman nan suke ganin a'a, a fito a dafa akan kare ƙarya da ƙarya. Wanda ya karanta cewa iyayen manzon Allah suna wuta a Muslim ya gani. A'a, ka turgude majinginar da Muslim ya jingina da ita, sai ta tabbata ƙarya suke. Al'umma za su yi musu dariya in suka yi suna karanta hadisin. Amma ko kun ki ko kun so, kuma wallahi alamu suka gani lallai Amirul Wa'izina yana tafe, kuma sai ya fita, kuma aikin da yake yi wa tajdidin addinin musulunci sai ya karasa shi bi iznillahi ta'ala. Wannan yasa suke ganin a'a, dodorudo za su yi a kama Dr. Sani, ai suna aiki. Idan an kama Dr. Sani an hukunta shi, sai a kama masu cewa masu da'awar gululi, masu da'awar fana'i a lamarin Allah, masu cewa sun narke sun zama bayi, masu da'awar wahadatul wujudi. An fahimta ko? Kenan za a tsamo su ɗaya bayan ɗaya, bilkailin lazi takilu yakalu alayka bihi gadan. Karka ce kaza ya halatta akan ka, kaza bai halatta akai na bani. A'a, kullu ma yanbaghi li tandagi ma yanbaghi li gairi tandagi, haka malamai suke cewa. Amma kuna da'awar ku ne malamai, kuna da'awar ku ne masu tsaftacewa, masu hana da giba da hasada da komai, amma ku ne a sahun gaba. Wannan ya isa muni, kafakum arun, wannan ya ishe ku tsiraici a idon duniya. Wani mawaƙi yana cewa ya ayyuhar rajulul mu'allima ghayrahu halla li nafsika kana zat ta'lim. Malam, mutumin da yake da'awar yana karantarwa, halla li nafsika kana zat ta'lim, ina ma wannan karantawar da kake ka fara aiki a karan kanka da ita. Yace tasifu dawa alizistiqami wazidanan kai ma yasiha bihi wa anta saqim. Kana wasafta magani ga mai larura da kai ma kana ɗauke da ita. A'a, ya ce kai ma yasiha bihi wa anta saqim, dan shi ya maganta ya warke, kai kana ɗauke da cutar ka zauna da ita. Yace a'a, fabda bi nafsika fanhaha anhu fa idan tahat, ya ce fa anta hakimu. Fara da kanka, idan ka fara da kanka ka warke, to ka zama kai ne magwajin wannan magani naka. Shine fabda bi nafsika fanhaha anhu fa idan tahat fa anta hakimu. Amma hasada, hasada wannan ba daidai bace a tsarin matafiyan malamai. Hasadul fata islam yanalu sa'ayahu, suka ce ko hasadul fata islam yanalu sa'ayahu fal qauma ada'u lahu wa khasu. Kai da gaske kakka zama in ka mutu abun faɗar kai zama mummuna. A'a, innamal mar'u hadisun ba'dahu, suka ce mutum wani abun labari ne a bayan sa, fa kun hadisun hasanul liman wa'a, dage ka zama kyakkyawan abun faɗi a baya. Amma al'ummar ma'aiki, wannan layi da malaman nan suka ɗauko, ni ban ga mafita cikin sa ba, ban ga mafita cikin sa ba, domin ba da kame kame za a tsaftace hadisan manzon Allah ba. Yadda malam ya faɗa, duk hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah sai an jefar da shi, ko kun ki ko kun so. Wannan dole ne a koma mazhabin Amirul Wa'izina, malamai da duniya su zauna lafiya. In kuma an ƙi ji, ba a ƙi gani ba. Wannan tafiya ta Amirul Wa'izin, tafiyar Ashabul Kahfi war Raqim, tafiya ce ta Allah da Allah ne ya tsara ta, ya gina ta, shine yake bata kariya. Al'ummar ma'aiki, wannan shine kusan kulasar kiran da nake akai. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.